Sojoji Ukraine. Salisu Ado Suleiman ne ke ɗauke da cikakkun labaran duniyar. Nan gaba kaɗan za ku ji mu da masu fashin baki na musamman kan diflomasiya su shigo su kuma yi sharhi kan muhimman batutuwa. Ga labaran bi da bi. An kashe shugaban 'yan adawa a Chadi ya Dillo yayin wata musayar wuta da jami'an tsaro, kamar yadda babban mai shigar da ƙara Umar Muhammad Kedela ya faɗa. An ji ƙara harbe-harbe a ranar Laraba N'Djamena, babban birnin ƙasar, kusa da shalkwatar jam'iyyar adawa. A cewar wani ganau na kamfanin dillancin labarai na Reuters, tun bayan da tun da fari aka kashe mutane da dama a wani hargitsi da ya faru a ofishin hukumar tsaron cikin gida ta ƙasar. Hukumomi sun zargi masu fafutuka na jam'iyyar adawa ta Socialist Party Without Borders, wacce Dillo ke jagoranta, da tayar da wannan hargitsi. Ƙungiyar kare haƙƙin biladama ta duniya ta zargi gwamnatin Burkina Faso da cin zarafin wasu mutane da ke nuna rashin goyon baya ga mulkin ta a ƙasar. Ƙungiyar ta ce sojojin da ke mulki a Burkina Faso na ci gaba da tsare masu adawa da gwamnati ganin ba su hana ta gudanar da mulki cikin lumana ba. A watan Nuwambar shekarar 2023 ne wasu mutane da ba a san ko suwaye ba suka ɗauki 'yan fafutuka kuma wasu masu adawa da gwamnatin ƙasar su shida a birnin Wagadugu. Ƙungiyar ta Human Rights Watch ta shaidawa kamfanin dillancin labarai na Sahel Research cewa sabuwar gwamnatin sojin na yin amfani da ƙarfi ne kawai don ganin ta jefa wa mutane tsoronta. Majalisar Ministocin Senegal ta amince da dokar yin afuwa da nufin 'yantar da masu zanga-zanga da 'yan adawa da aka kama yayin zanga-zanga tsakanin shekarar 2021 zuwa shekarar da muke ciki ta 2024. Shugaba Macky Sall dai ya buƙaci a gabatar da ƙudurin a gaban majalisar dokokin ƙasar. Sai dai bai bayar da ƙarin bayani kan dokar da kuma yadda za ta iya shafar fitattun 'yan adawar ƙasar, ciki har da madugun 'yan adawar Usman Sonko da ke tsare a gidan yari a halin yanzu ba. Rahoton ya kara da cewa Sall ya kuma buƙaci gwamnati da ta ba da taimako ga iyalan waɗanda suka mutu a zanga-zanga wadda ta barke a baya-bayan nan. Kotun Kolin Amurka ta amince ta yanke hukunci akan ko za a iya gurfanar da tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a gaban shari'a akan zargin yunkurin soke zaɓen shugaban ƙasar na shekarar 2022. Tunda dai kotun ɗaukaka ƙara ta yi watsi da buƙatar da Mr. Trump ya shigar a gabanta kan cewa yana da rigar kariya a matsayinsa na shugaban ƙasa. A wani labarin kuma, kotu a New York a jiya Laraba ta ki amincewa da buƙatar Mr. Trump ɗin ta jinkirta biyan tarar dala miliyan 450 kan aikata laifin zamba. An dai gano cewa tsohon shugaban ƙasar Amurka ya yi ƙarya game da darajar dukiyarsa domin kaucewa biyan haraji da inshorar lafiya. Kotun jihar Illinois ta ba da umarnin cire sunan tsohon shugaban Amurka Donald Trump daga cikin zaɓen fitar da gwani na 'yan takarar shugaban ƙasa na Republican a jihar, sakamakon rawar da ya taka wajen ingiza magoya bayansa har suka farwa ginin majalisar dokokin ƙasar lokacin da yake kan karagar mulki. Tunda dai Mr. Trump ya yitar da wannan hukunci, yana mai cewa siyasa ce kawai kuma babu adalci a ciki. A wani kakkausan sako da ya aika wa ƙasashen yammacin duniya da ke niyyar tura sojoji Ukraine, shugaban Rasha Vladimir Putin ya bayyana cewa ƙasarsa ta mallaki makaman da ke iya kai hari a yankunan su. Putin ya kuma ya lawadai da abin da ya kira ƙiyayya ga ƙasar Rasha, wato Russophobia, yana mai bayyana 'yan Rasha a matsayin waɗanda ke fama da wariya mara tushe. Da yake gargaɗi game da karuwar tashe-tashen hankula, Putin ya bayyana haɗarin da ke tattare da shiga cikin rikicin makaman nukiliyar, wanda a cewarsa zai iya haifar da mummunar barna. Kuna sauraron labaran duniya ne kai tsaye daga nan ɗakin yaɗa shirye-shirye na Guarantee Radio da ke nan birnin Kano. Za ku iya sauraron shirye-shiryenmu a shafinmu na yanar gizo akan www.guaranteeradio.com. A dakace mu. Tuma da barkanmu da dawowa. Kai tsaye kuma daidai wannan lokaci a ɗakin yaɗa labaran namu muna tare da babban jami'in fashin bakin diplomasiya, a farfesan fashin baki kenan, Baba Bash Yan Bash. Baba Bash, barkanmu da yammaci.
Assalamu alaikum. Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci.
Alaikum salam. Kuma can sai na gano Injiniya Umar Duda ya ce zai shigo, to kuma ba dai mu ga shigowar tashi ba, amma dai muna ci gaba da jira.
Ba za mu yanke hukunci ba, dan na ga idan ba wani abu yake ba. To ko da mun ɗan yi nisa a cikin wannan shiri, ina kyautata zaton Injiniya Umar zai bayyana, har ma da shi Ambasada Bashir Bala.
Ambasada Bashir Bala, haka. To Baba Bash, kafin su shigo din mu fara da wannan batu wanda ke bayyana cewa an kashe shugaban 'yan adawa na Chadi Yaya Dillo kenan a wata musayar wuta da jami'an tsaro, kamar yadda rahotanni dai suka tabbatar, inda kuma a jiya Laraba an ji ƙarar harbe-harbe a N'Djamena, babban birnin ƙasar, bayan da tun da fara aka kashe mutane da dama a wani hargitsi da ya faru A ofishin hukumar tsaron cikin gida ta ƙasar. Ba shi duka wannan batu dai, wannan hargitsi da wannan kashe-kashe ya zo ne daidai lokacin da aka sanar da ranar gudanar da zaɓe a ƙasar Chadi.
To ka san bisa ga al'ada a mu a cikin Afirka, duk lokacin da aka ce za a yi zaɓe na ƙasa, akan tsammaci matsaloli masu kama da irin wannan. Wanda ludayinsu yake kan dawo suke riƙe da madafun iko, in sun ji lagwada da zuman mulki, ba su taɓa ƙaunar su ba da damar da daga ɓangaren hamayya wasu za su mulki ƙasa. Kuma dama bisa ga al'ada, wanda ludayinsa yake kan dawo yakan yi ƙoƙari ya ga ya yi amfani da duk wata dama a ikon da yake da shi domin ya ga cewa ya ɗare kan karagar mulki. Muhammad Idris Itno, Deby Itno, idan ka duba irin tsarin yadda abubuwa suka biyo baya bayan ya gaji babansa, ai ya san menene mulki, ya san menene zuman mulki, menene iko, menene daɗin amfani da iko. Ɗaya daga cikin abin da yake saka mai mulki ko wanda ya ɗanɗana kujerar mulki ya nemi ya dawwama akan karagar mulki, ai ƙarfin ikon faɗa a ji ba ƙaramin al'amari ba ne, saboda kana da wani abu da ake cewa paraphernalia of power, duk wani abu na iko. Ga ka riƙe da kuɗin ƙasa, ga ka da jami'an tsaro a kowane ɓangare, ga ka da 'yan majalisarka, ga ka da na fadarka wanda ake kira personality cult. Su ne za su ce ga yadda shugaba, wato in dai ka ga ma'abbancin da ake a wajen shugaba, ba ƙaramin abu ba ne da yake sawa giyan mulki da ake faɗa ba ƙarya ba ce.
Gaske ce.
E, ba irin su Kronenbourg ɗin nan ba ce, irin wanda Hausa suke ce mata karan barau. Ba irin su Gulder ba ce ba, ba irin su champagne ba ne ba, ba irin giya ba ce mai saka ɗimo a giyan mulki aka ce. Ka san abu guda biyu, injiniya, suna da giya irin tasu, banda kuma giyar mota fa. Akwai giyar mulki, akwai giyar kuɗi. Kuma duk wanda ya sha ta a cikin Ya ɗan ƙaramin mulki ne.
ƙaramin mulkin ne.
Don haka zaka ji an ce ko Musamman a ƙasashe irin namu, sai a ce giyar mulki ce ta sa ya maka wulakanci, ko a ce giyar kuɗi ce ta ɗauke shi ya maka abin da baka tsammani zai ma da daɗi ko akasinsa.
musamman a ƙasashe irin namu.
Abin da yake faruwa ko ya faru a Chad nan, duniya ba za ta yi mamaki ba, kuma kowa zai tsaya ya kalli abin da idan basira ya ce shugaban da yake kan karagar mulki baya da alamar zai ba da irin damar da ake so ya ba da. A yana cikin 'yan takara.
Wato nema yake zama ɗan kaɗafi.
Yana so ya takara ko?
Yana so.
Sosai.
Ya shi mai ci. To kaga abin da zai kalla, idan ko yana so ya nemi mulki a ƙarƙashin farar hula bayan ya aji kakin soja, ai dole ne sai an zo an yi Kamar yadda baban shi.
Kamar yadda babansa yake nan.
To abin da shi Deby zai kalla a yanzu, ba zai taɓa samun hanyar a share ɗoɗar sai duk wani abokin hamayya an kau da shi. Kuma in kaga ana ƙoƙarin kau da abokin hamayya a cikin tafiyar zaɓe, to yana da abin da ake kira wider appeal, yana da goyon bayan al'umma.
Goyon bayan mutane.
Saboda in an ƙyale shi an buga da shi, ya kai da Bobi Wine.
Ga Macky Sall ma nan.
Daga Macky Sall nan, ga yadda aka yi ƙwarai da gaske. Kaga duk irin abubuwan da suke faruwa a within a horn na Africa, a wannan shiya ta
abin da yake faruwa
zuciyar
da'ira ga kahon zuciyar Afirka, nan irin waɗannan abubuwan suke faruwa. To wannan zai nuna cewa Chadi da shi shugaba mai mulki suna da jan aiki a gaban shi. Abu ne wanda ba za ka iya hasashe ba da yake faruwa a Francophones. Komai zai iya faruwa.
Renon Faransa.
Idan ƙasashen duniya suna ganin cewa abokin adawa ya karɓi gwamnati daga gwamnati mai ci zai fiye zame musu mai bin su sau da kafa, to duk abin da za su yi su tokare hanyar wanda yake kai din za su iya yi.
Za su yi.
In kuma wanda yake kai din da yake so ya rikide daga kakin soja kuma ya mulki ƙasa a farar hula, in shine irin shugaban da Faransa take gani zai bi ta sau da kafa, kowa ko me za a yi wa ɓangaren hamayya, za su yi amfani da ƙarfi da duk ikon da suke da shi su tabbatar da sun ba shi goyon baya.
Ba shi goyon baya.
Wannan shine abin da muke jira mu ga ya faru a ƙasar Chadi.
Injiniya, shigo gaisa da masu sauraro, sai kuma ka dora mana da naka sharhin akan wannan batu.
To Salisu da masu sauraro, assalamu alaikum. Kamar yadda Baba Bashi ya faɗa ne, Salisu. Wato Muhammad Idris Deby tarihi ne yake so ya maimaita kanshi. A shekara ta 1990 Baba Bashi, babansa Idris Deby Itno ya zama shugaban ƙasan Chadi da bakin bindiga.
Ya juyin mulki.
To ya zo ya zagaye a yi zaɓe, zaɓe ba zaɓe ba, kaci ba kaci ba kaci. Zaɓe ne da sunan zaɓe.
Saboda zaɓen ana yin shi ne a fadar Elysee, su kuma su cika umarnin hukumar zaɓe 'yan ƙasa. Dan babu wani, in ka bibi tarihin zaɓuɓɓukan da babansa ya gabatar, babu wani zaɓe mai sahihanci ƙwaya ɗaya.
Kwarai da gaske.
Babu shi, Salisu. Duk zaɓe ne mai cike da cece kuce da zarge-zarge na abubuwa da yawa
Da kumbiya-kumbiya.
Murmura.
Da kitimurmura iri-iri.
Kwarai da gaske.
To sai zo shi, ai tun daga lokacin da na ga ya ce ya yi wa 'yan fursunonin adawa afuwa, babu bashi. Na ce to mutumin nan ya ɗauko wata hanya ta yadda zai aje kakin soja ya dawo ya ce zai nemi takara.
Haka.
In ba haka ba, a matsayinka na soja, mahaifinka ya rasu, an ɗora ka cewa ka jagoranci ƙasa kuma ka tabbatar da ka shirya zaɓe.
Kamar riko ne.
Kamar riko ne. Sai ka zo ka lokacin da aka ware ma ya wuce. Maimakon ka shirya zaɓe, sai ka bige da kama wanda suka fito suna nuna adawa da mulkin duka aka sa su a ciki. To yanzu wannan harin da aka kai na farko, dole za ka fassara shi da cewa watakila yunkurin kawar da gwamnatin shi ne da bakin bindiga. Kamar yadda an kawar da mahaifin shi da bakin bindiga ya hau, watakila yunkurin haka ne ya zo ta nuna juyin mulki kenan, amar juyin mulki irin yadda ya faru ga takwarorinsa makociyar shi ta dab da dab, ƙasar Nijar. Za kuma ka iya ɗauka cewa shi da kansa ya ƙirƙiri wannan abu domin ya laƙaba wa 'yan adawa don ya ji daɗin don ya ɗauki hukuncin da zai iya musguna wa 'yan adawa.
Wato ya sharewa kansa fage, sharewa kansa hanya.
Duk wani jagora a kama shi, a rufe shi, sai bayan zaɓe a fito da shi. Duka zaka fassara wannan.
Kwarai ko.
Gashi ma yanzu jagoran adawa ya mutu ai.
Eh, ai to shine nake gaya ma, ai dole kowace fuska sai ka tsaya ka mai kalla na tsanaki, saboda duk abin da ya faru a ƙasar Afirka, ba a ƙasar Afirka ba, a diplomasiya, Salisu, duk abin da ya faru ba a mai kallo ɗaya.
Za ka iya kalla.
Dole sai ka doki can, ka doki nan, domin ka gane cewa saboda akwai kisisi na kala kala. A yanzu Faransa ta yadda Muhammad Idris Deby nata ne, ɗan gani kasheninta ne. Kuma ba za ka tabbatar min da haka ba sai ka dawo abin da ya faru da juyin mulkin Nijar. Da aka yi juyin mulkin Nijar, shi ya fara ɗaukan mataki cewa ya fita daga wannan hayaniyar da ake yi. To kaga wannan ya nuna cewa suna tare da shi. So idan kuma ya ci gaba da wannan abin, ba dai buƙatarsa gani yake yi idan ya kama 'yan adawar jagororin ko kuma ya kashe su, baba bashi ya huta, to bai huta ba.
Bai huta ba.
Kwarai da gaske.
Me yasa bai huta ba?
To ai daga ran da na gaban suka tafi, in ɗaya ne ya tafi, to akwai guda biyu da za a yaye su, wanda su kuma hausin kisan wannan ne zai sa su tsani na kan su kuma su taso da wannan aƙida.
Za su taso da wannan aƙidar.
Kwarai da gaske.
Shi matsalar irin wannan kenan, ka gane lissafin? Amma idan a ce wayo yayi irin yadda baban shi yake yi, ya zauna a siye su, a zauna a yi magana, gwamnati za a yi ta haɗaka, in na zama kai kai ne wane, kai kai ne wane, kowa a raba mar su, sai su koma yadda suka san suka hanyoyin da suka bi suka tattara wa'annan magoya baya, sun san hanyoyin da za su bi kuma su sa musu wannan aƙida, su kwantar musu da hankali cikin nutsuwa, Salisu.
Zai samu ya wuce.
Amma yanzu duk wanda aka zo aka kama nasa, zai ga cewa su ne 'yan nemo hakkin shugabansu da aka musgunawa. To kaga ya yi ƙoƙarin ya nemi mafita ne, kuma zai sake faɗa wani abu. Abin da zai yi shine ya tsaya ya dubi ƙasar shi, ya tsaya ya duba cewa mahaifin shi ya mulki Chad sama da shekara nawa, wajen 31 ko ba daga shekara ta 1990 zuwa shekara ta 2021.
Kwarai da gaske.
Kaga shekara wajen nawa ya mulki ƙasar.
Kwarai da gaske.
To kaga akwai hanyoyin da yake bi, ba iya Faransa ba, 'yan ƙasar ya yake handling 'yan ƙasar, ya yake handling 'yan adawa.
Yake tafiyar da su.
Dole ya iya managing wannan. In ba haka ba, in ba haka ba, Ai da shi da Macky Sall yanzu, to dole
Zai je sa kansa.
Suna kan time bomb ne.
suna Yawa.
Ya abin da kake so ka ce kwarai da gaske.
Yawa. Tabbas in ba su kiyaye ba, Ɗayan biyu.
Ɗayan biyu. Kwarai a cikin su.
To irin wannan batutuwa dai na zarge-zarge na cin zarafin 'yan adawa gashi na a ƙasashe da dama, kamar ita Senegal ɗin da kuma shi ɗin gama can ƙasar abin nan duka dai da ake fama da su, Burkina Faso ma, su ma ƙungiyar Human Rights Watch ta zarge su da irin wannan take haƙƙi irin na 'yan adawa. Amma mu je ga batu na gaba, inda za mu je ga kotun kolin Amurka ta amince ta yanke hukunci akan ko za a iya gurfanar da tsohon shugaba, abokin injiniya Donald Trump a gaban shari'a a kan zargin yunkurin soke zaɓen shugaban ƙasar na 2020 Biyu kenan, inda dai tuni kotun ɗaukaka ƙara ma ta yi watsi da buƙatar Trump na da ya shigar gabanta kan cewa yana da rigar kariya a matsayinsa na shugaban ƙasa a wancan lokacin da abin ya faru.
Turai yanzu ba lokacin da yake shugaban kasa ba ne.
Ba mamaki shi sa ta yi watsi da batun kenan.
Ya kamata ma a kalli ruling ɗin, ko da ni ba lauya ba ne ko masanin shari'a. Yanzu shi Trump maganar da ake, ai shi immunity da ake da shi sai kana da rigar mulkin tuku. Da zaran kuma an ce ba kai Eh, ƙwarai da gaske.
Ko da lokacin da ka aikata abun kana da wannan rigar kariyar, ka sauka, to wannan abun zai taso.
Amma daga da aka ce wa'adin mulkin ka ya ƙare, injiniya.
A ai
Ba tasowar ba, baka da rigar kenan.
Ai shi baba da bibiyi kalaman Trump, shi abin da yake cewa a lokacin da abin ya faru yana da rigar kariya, don haka shi yasa ba a kai shi ba.
Rigar kariya a matsayinsa na shugaba.
To me yasa kaga tunda a lokacin ba za a iya kai shi kotu ba, ba za a iya tuhumarsa ba, to dan me za a tuhume shi sai bayan ya sauka?
Kuma yana neman ya sake tsayawa.
Bita da kulli yake zargin ake ma.
yake kallon abun ba.
Eh, to amma abin da Trump ya kamata ya kalla, duk wani abu da ya wai shin ma akan abubuwan da ake masa zargin, me yake tsoro?
In dai da gaskiya.
In dai da gaskiya.
Yawwa.
Ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi.
Kwarai da gaske. A je kotun mana. Ai goce-gocen da Trump yake, ina ganin kila yana da yaƙini a cikin zuciyarsa, ya san ba lalle ba ne ya haye, kuma yakan kalli abun a matsayin vendetta ta siyasa, wato kamar wata da sisa ce, saboda yana ganin yanzu popularity ɗinsa, irin yadda ya karɓu a wajen yan jam'iyyar Republican fiye da duk wani wanda yake neman a fito da shi a matsayin ɗan takarar neman shugabancin Amurka. Dama waɗannan su ne matsaloli. Wato in ka kalli zarge-zargen da ake, akwai laifuffuka da yawa da shugabanni akan karagar mulki suke aikata. Immunity ɗin da kake da shi ta sa an ƙyale ka. Sannan kuma idan ka bar mulki, to sai ai maka waiwaye. Waiwayen ne Trump ɗin baya so.
Ai duk ba shi ba, duk wani mai
Shi ba so saboda za a gano
Duk mai mulki. Sannan kuma Sannan inda za a tona Sannan in ka duba laftin charges ɗin da ake wa Trump, ɗaya daga ciki, wasu daga ciki, kaga akwai maganar zarginsa da ake da aka same shi da tarin takardun files ɗin nan.
Inda za a tona. akwai matsala. Highly confidential
Bayanan sirri ba.
Highly classified.
takardu, Classified takardu.
Information, wannan bayanan sirrin wanda Wanda aka same shi a gidansa.
Ya tafi da shi gida.
Sannan kuma ga wani abu da ake zarginsa wanda tun da aka kafa demokradiyyar Amurka, tun daga George Washington zuwa kan shi, ba taɓa samun lokacin da aka yi amfani da 'yan jagaliya aka kai su mame a mazaunin mulki na Capitol Hill na America.
Kusa majalisar
A Najeriya dai ba a yi wannan.
Ko a Najeriya ba a yi wannan ba. Kuma lokacin da ake wani zama da babu mai zama mai mahimmanci, ka san idan an yi zaɓe a America, idan an faɗi wanda ya samu nasarar lashe zaɓe a hukumance, ba shine matakin ƙarshe na tabbatarwa da shugaba shine ya lashe zaɓe ba. Sai an zo mazaunin mulki na Capitol Hill na 'yan majalisu, an yi abin da ake kira final ratification, wato an tabbatar da abu. Ana cikin irin wannan zaman, 'yan jagaliyar fa suka kai farmaki wannan gini na Capitol Hill, har ma ake zargin cewa akwai waɗanda suka yi amfani da makami mai guba, ko aka busa guba, ko wani abu da yake da alaka da guba.
Kama da haka.
Wanda kuma a lokacin banda ko wata kariya da 'yan majalisu su kasan ita a America, idan ka je majalisar dokokin Amurka ta nan Capitol Hill, da ɓangaren sanatoci da ɓangaren 'yan majalisar wakilai, kamar zaman nan da muka yi a cikin studio ɗin nan, a tebur ne a gaban mu, to kowanne a ƙasa an sa masa wani mask, wani takunkumin rufe hanci, wanda ko da an yi amfani da chemical weapon ba zai kama shi ba.
Inda ya saka ya
In ya saka, duk sai da suka saka.
Ba zai ba.
Abin ya ruɗe duniya, kuma duk wani ba Amerika a duniya ya zame masa tokar abin kunya a fuskarsa a duk inda ya ratsa a faɗin duniya. Sannan kuma da maganar ƙoƙarin yunkurin juya zaɓen da aka tsakanin shi da Biden.
Ga zargin shi da waccan wanda ya ce shi bata ma kai kallo a wajen shi ba.
Eh, da kuma batun tax evasion na kaucewa haraji. Idan waɗannan, ai waɗannan charges ne Trump
Hada dukiya.
Ga na ƙaryar dukiya kuma.
na ƙaryar dukiya din ne don ya kaucewa biyan harajin. To wannan nauyin tuhume-tuhumen Trump yake kallon in dai za a cire wace rigar kariyar da yake claiming, a zo kotu a zauna, waɗannan za su iya zame masa matsalar da za a yi banning ɗinsa for life. Duk da wannan tasirin da yake da shi, doka idan ta tabbatar da zargin da ake masa a doro irin na shari'a da hujjoji na yankan shakku, daga lokacin da an masa conviction, an ce an yanke masa hukunci, to sai dai na biyunsa wanda yake bin shi a popularity wajen shahara a wannan zaɓen fitar da gwani din, to shine wanda jam'iyyar Republican za ta ba nomination. Ai gaba wato double edged sword ne.
Gaba kura baya
Kwarai da gaske.
Gaba tsini baya tsini.
Gaba tsini baya tsini.
Haka.
To saboda haka idan aka riga aka duba, wannan ita ce sarƙaƙƙiyar da Trump yake tuhuma yanzu dai, tunda abin yana gaban kotu, Kotu ko ina take a duniya ba mai mata shige Kowa ya sani.
Babu.
Sai an jira.
Eh, mu a teburin fashin baki na kowane fanni, diplomasiya da sauransu, ba mu cika zama alƙalai a cikin alƙalancin kotu ba. Da mu da masu sauraro mu jira abin da kotun kolin Amerika ai suna a tuni ma suna can, ai manya-manyan alƙalan nan suna bani tsoro.
Amma mutanen ka na teburin mai shayi su za su
Haka. Tuni ma dai kotun jihar Illinois ta bada umarnin a cire sunansa kenan daga cikin zaɓen fitar da gwani na 'yan takarar shugaban ƙasa na Republican a jihar kenan, Sakamakon wancan zargin da ake masa
Allah To kaji. a nan Chicago.
Ka san Baba Bash, shi Trump ya san cewa wannan laftin na charges da aka mar duk
na farwa ginin majalisa.
Manya.
ƙwaya ɗaya ya kai ya hana shi takara har abada.
Eh, zai iya.
To amma wannan surutun da yake yi, wato wani strategy yake bi.
Na da ya bashi ko
Dabara ce.
Dabara ce.
Karkata
Ya za a yi a karkata tunanin kotun, a yi delaying judgment din har
Ƙwarai da gaske. Har sai
Har zuwa a kai ga zaɓe.
a kai a yi zaɓe.
Wato sai sake ɗarewa, sai kuma sai rigar kariya ta dawo.
Ka gane lissafin?
Eh, sai rigar kariya ta Eh, ai mai wayo ne, ana ganin
Sai daga karuwa ta dawo. Wannan duka surutun, ai ya san in dai za a tsaya a yi shari'ar ba kan shi.
ta gaskiya.
So kuma in dai Trump bai yi takara ba, Biden ya tafi doda. Mutum ɗaya da zai iya tada Biden hankali yanzu shi ya san sirrin Biden.
Shi kaɗai ne.
Na ce ma sirru, shi ya san ina zai taɓa 'yan ƙasa su ga Biden a ba komai ba. Misali yanzu ya fara da a ce Trump a yanzu yadda yake da baki ba shi a ce ba charges ɗin nan.
Eh, a a ƙwarai da gaske.
Da yanzu baka jin ɗuriyar Biden. Saboda kaga zai iya a iya yaƙin Rasha, shi Trump bai yaki.
Ƙwarai iya yaƙin Rasha.
Iya yaƙin Rasha zai fata-fata da shi.
Da yaƙin Isra'ila.
Ga Isra'ila, ga Sudan, ga abun kunyar da suka yi a Afghanistan.
Ƙwarai da gaske.
Da su da sojojin da Ashraf Ghani da suka shiga su da iska.
Eh, ƙwarai. 'Yan Taliban suka hau.
An kashe 'yan Amerika sojojinsu, an kashe kuɗin 'yan taxpayers money na Amerika. A ƙarshe bayan shekara 20 babu abin da aka cimma, sun gudu. Ɗan koren bayan nasu ya gudu. Kai ka san cewa Trump yana da abubuwa da yawa da zai lalata. To amma yanzu ya san cewa shi kuma Biden ya mai ɗaurin da ba lallai iya kuncewa ba. Yanzu wannan surutun ba kamar ba, kwanaki har banning ɗin shi aka yi daga posting a Twitter.
Na Twitter haka.
Ya dinga wallafa a handle ɗin shi. So saboda me? Idan duk abin da ya faɗa abin da 'yan ƙasa suke son su ji ne, to dole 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 zai tada hankalin 'yan ƙasa. Yanzu abin da yake so shine, yanzu an ce a cire sunan shi a 'yan takara. Na tabbata nan zuwa Monday zaka je a ɗaukaka ƙara, a dawo da sunan shi, za a dawo. To zai ta delaying ɗin judgment ɗin, ya faɗa wancan kotun daga wannan ya faɗa, kafin ka ce mai wannan lokacin zaɓe ya zo.
Ja can, daga nan.
In dai sunan shi yana kai, babu wata kotun da ta ce a cire ɗin. In dai sunan shi yana kai yadda ake tafiya yanzu, dole zai takara. Kuma in yayi takara zai wahala bai ci ba. Shine abin da shi kuma Biden yake tsoro.
To, tsuntsu mai wayo aka ce a koto akan kama shi.
Ta wuya.
A wuya.
A wuya ko? Haka.
A wuya ne, ba koto ba ne.
To haka. To mun suka ne lokacin nan ba shi a gurguje. Ban sani ba, cikin daƙiƙu ba su wuce 10 ba, ba wani saƙo.
Akwai Hajiya Maryam Jari mai dakon wannan shirya ko da yaushe, akwai Aisha Muhammad Doda Lokon Makera, akwai Ibrahim Mai Kanti a nan bakin Cila, akwai Inspector Tata Musa na gidan rediyon Garanti Besala.
To muna matuƙar godiya, injiniya ya sallama da masu sauraro.
To masu sauraro, assalamu alaikum.
To da haka muka kawo ƙarshen labaran duniya na wannan rana, amma kafin mu yi sallama, tun da fari kun ji cewa an kashe babban ɗan adawa a Chadi yayin da ake cikin hargitsi a babban birnin ƙasar, yayin da majalisar ministocin Senegal ta amince da dokar yin afuwa ga fursunonin siyasa. A gefe guda kuwa, kotu za ta yanke hukunci kan ko Trump na da kariya daga tuhuma. To madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Guarantee Radio ƙarƙashin jagorancin Abdulbaki Alamar Sharifai, sai Abdullahi Muhammad Salbas da injiniya Murtala da suka sada ni da ku. A madadin Maryam Jamil Baba da ta tallafa wajen kammalar labaran, Salisu Ado Suleiman ya cewa na barku lafiya.